Har yanzu dai dubbannin 'yan Najeriya suna cikin halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A daidai lokacin da aka tattara tsoffin kuɗaɗe aka mayar da su zuwa bankuna domin dai buƙatan sabbi, babu tsoffin ballatana sabbin. Kuma halin da ake ciki yau dai bai fi saura kwanaki kalilan ya rage a daina amfani da tsoffin kuɗaɗen a ƙasar ta Najeriya ba. Haka zalika za ku ji irin yadda talakawa suke bayyana koke-koken nasu da kuma yadda aka karya kayan masarufi. Masu sauraro, a ƙarshen wannan rahoton muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin game da halin da kuka tsinci kanku a ciki, da kuma shin kuna farin ciki da wannan sabon tsarin sauya fasalin kuɗin ko kuma a'a ba kwa farin ciki. Sannan masu sauraro, a matsayin ku na 'yan ƙasa na 'yan Najeriya masu kishin ƙasa, muna so da ku bayyana mana irin naku shawarwarin. Shin wani shawarwari ya kamata ya dace da gwamnatin Najeriya ta bi domin wadatar da sabbin kuɗaɗe a hannun al'umma ba tare da an jefa talakawa a cikin halin da suke a yanzu ba? Shi yasa dai masu sauraro muke so da ku bayyana mana irin naku shawarwarin da kuke tunanin ya dace gwamnatin Najeriya ta bi domin sauƙaƙa al'umma gurin mallakan sabbin kuɗaɗe, tunda dai kuɗin ba wai kyauta ake rabawa a ƙasar ta Najeriya ba. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin. Za dai ku ji yadda dubbannin wasu 'yan Najeriya suke kwana a bankuna domin samun kuɗaɗe, tsoffi ko kuma sabbi. Haka zalika za ku ji yadda asirin wasu bankuna ya tonu yayin da suna da sabbin kuɗaɗen amma ba sa so su dinga rabawa talaka ko kuma su dinga ɗaura shi akan na'urar ATM ɗinsu domin al'umma su dinga zara. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Daga babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, ɗaya daga cikin hadiman shugaban ƙasar ta Najeriya ya ƙaryata gwamnan babban bankin Najeriya wato Godwin Emefiele akan cewa kawai ƙarya yake sharara wa shugaban ƙasar Muhammadu Buhari. Hadimin shugaban ƙasa kan lamuran jama'a wato Ajuri Ngalele ya bayyana cewa ƙarya kawai gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele yake shara wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ngalale ya ce maganar cewa akwai isassun kuɗi a cikin gari babu ƙamshin gaskiya, da kamar yadda gwamnan bankin yake faɗa wa shugaban ƙasa ta Najeriya kan cewa sun buga isassun kuɗaɗe a cikin gari da kuma bankuna. Ya bayyana hakan ne a hirar da ya gabatar a tashar TVC, inda ya ce mutane su daina ganin laifin shugaban ƙasar wato Muhammadu Buhari. Ya ce cewa ba laifin Buhari ba ne, ya bayyana da ya samu yake amfani da su. Ya ce cewa al'umma su daina ganin laifin Buhari domin shi Buhari yana amfani ne da iya bayanan da ya samu. Ya ce mutum ba zai taɓa yin abu don tsananta wa jama'a da gayya ba. A cewarsa, abin da muka yi shine tabbatar da cewa shugaban ƙasa na samun labaran gaskiya, kuma labarin da CBN ya ba da cewa an baiwa bankuna isassun kuɗi a faɗin tarayyar ƙaryan banza ne kawai. Wannan ya bayyana yanzu shugaban ƙasa na jama'a ne, labaran ƙarya kawai yake samu daga wajen CBN, shi yasa aka ƙara wa'adin daina karɓan tsoffin kuɗaɗe daga 31 ga watan 1 shekara ta 2023 zuwa 10 ga watan 2 shekara ta 2023. Haka zalika za ku ji shi kuma shugaban ƙasar Najeriya ya ce cewa a bashi iya kwanaki 7 kacal zai magance matsalar da 'yan Najeriya suke fama da shi, kama dai daga matsalan rashin wadataccen mai a ƙasar da kuma rashin samun ingantattun wadatattun kuɗaɗe da za su isha al'umma. Shugaba Muhammadu Buhari ya buƙaci 'yan Najeriya da su bashi kwanaki 7 kacal domin ya shawo kan matsalolin da suka kawo ƙarancin sabbin takardun kuɗi a ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. Shugaban ƙasan ya ce ya ga rahotanni da ke nuna ƙaranci da kuma illar da rashin kuɗi ya janyo wa kasuwanci da kuma jama'a, musamman ma talakawa da kuma mazauna karkara. Shugaban ƙasa ya ce ragowar kwanaki 7 daga cikin 10 da aka ƙara kan wa'adin amfani da sabbin kuɗin za a yi su ne ana shawo kan matsalolin da suka hana nasarar tabbatar da tsarukan sabbin kuɗi a ƙasar ta Najeriya. Shugaban ya ce zan koma kan babban bankin Najeriya da kamfanin buga kuɗi, za a yanke hukunci a cikin ragowar kwanaki nan da aka ƙara. Shugaban ƙasan ya tabbatar a ranar Juma'a ya bayyana matsayarsa ne a yayin da ya gana da gwamnonin Najeriya Da ke ƙarƙashin inuwar jam'iyyarsu, wato jam'iyyar APC masu mulki. Sannan a wallafar da shugaban ƙasan ya a shafinsa na Twitter, ya ce ya san halin matsin lamba da 'yan Najeriya suka shiga sakamakon musayar takardun kuɗi. Matsalar dai rashin tsabar kuɗi na ci gaba da kamari a cikin gari, wanda lamarin ke durƙusar da sana'o'i masu tarin yawa a ƙasar ta Najeriya. Domin idan ka garzaya dubbannin kasuwanni za ka samu wasu ma ba su buɗe ba, wasu kuma sun buɗe shagunansu, idan banda bacci ba abin da suke sharɓa, sakamakon babu kwastomomi da za su saya. Kuma su karan kansu kwastomomin ba wai son siyan kayan ba ne ba a yi, tsabar kuɗaɗen ne babu. Hakan dai ya biyo bayan rashin kuɗin a injinan bayar da kuɗi na bankuna da kuma rashin bayar da kuɗin da ma'aikatan bankuna ke yi. Hakan ya samo asali ne sakamakon yadda mutane ba sa samun kuɗaɗe a bankuna a wadace. Kamar yadda aka gano, 'yan kasuwa sun karya farashin kayayyakinsu da kusan kashi 50 don su samu tsabar kuɗi don biyan wasu buƙatu nasu, sai dai ba a samun masu siyan baki ɗaya. Duk da dai an karya farashin kayayyaki a ƙasar ta Najeriya, amma dai kusan za a ce a banza, domin gashi dai kaya sun karye amma kuma babu kuɗin da za a sayi kayan. A zantawar da gidan jarida da kuma Malam Habu, wani ɗan kasuwar hatsi da ke ƙaramar hukumar Ɗandume ta jihar Katsina, ya sanar da cewa kuɗin tsaba yake nema don bai yadda batun transfer, amma kuma babu kuɗin. Ya dai sanar da cewa shi dai tsaban kuɗi yake buƙata domin shi baya ma karɓan transfer. Ya ce ya shirya zauge farashin kowane daga cikin hatsin da yake da su da suka haɗa da gero, dawa, masara da wake, matuƙar zai samu kuɗin rabin buhu, saboda yana matuƙar matse da buƙatar tsaban kuɗi a hannunsa. Haka zalika su ma dai yawancin kasuwannin da suke ƙasar ta Najeriya, musamman ma dai yankunan arewa, sun shiga wani hali yayin da babu kuɗaɗe a hannunsu, kuma dubbanninsu dai sun ce cewa suna buƙatar tsaban kuɗi. Sannan babban abin da yake ƙara jefa 'yan Najeriya cikin wani hali, kusan dai duk yawancin gidajen mai ɗin da aka samu suna ba da mayuka, ba sa amfani da transfer ko kuma na'urar POS, sai dai kawai su ma dai kai suke buƙata kafin a zuba maka mai. Wannan abin ya ƙara jefa wasu 'yan Najeriya cikin tashin hankali game da fargaba, domin tabbas dai ƙasar ta Najeriya yanzu dai ta ɗauko gangara, matuƙar ba a ci gaba da addu'a ba to fa tabbas abin kusan kullum za mu ce yana ƙara tsananta ne a ƙasar ta Najeriya, yayin da daga talakawan har masu kuɗin ba daɗin ƙasar suke ji ba, musamman ma dai waɗanda dama su tun asali lokacin da ma kuɗi yake wadace a hannun al'umma su naira 100 zuwa 1000 tana musu wuya, ina kuma ga yanzu da wanda ya mallaki naira miliyan 10, 10,000 tana masa wuya a aljihu, ina kuma ga a ce wanda bai da ko sisi. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nasarar zaƙulo muku su a daidai wannan lokacin. Muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin game da halin da ƙasar ta Najeriya take ciki da kuma halin da yankunan ku suke ciki game da rashin tsabar tsagwarorin sabbin kuɗaɗen da aka sauya, wato sabuwar ƙira, sabuwar bugu, sabuwar oda ta Baba Buhari, wacce ta jefa dubbannin al'umma cikin halin inna lillahi. Shi yasa masu sauraro muke so dai da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin kuna ganin wannan sauya sabon kuɗin zai iya haifar da ɗa mai ido a ƙasar ta Najeriya? Kuma shin kuna tunanin wannan sauyin kuɗin da aka yi zai iya sa jam'iyyar APC ta ƙara ɗare kujerar mulki ta shekara ta 2023 ko kuma a'a?